أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وأما بعد. A madadin dukkan 'yan uwa musulmi, maza da mata, yara da manya, na kusa da na nesa, iya inda muryan muka isa ta wannan kafan mai albarka, mu nema kowa gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau za mu tashi babi na huɗu a cikin wannan littafi mai albarka na Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'ati na shehin malami Sheikh Usman ibn Fodio ya tagammadahu Allah bi rahmatihi, wanda wannan babi na huɗu yana bayani ne fi bayani dariqati sunnatul muhammadiyya fi babil imani. Ya nemi da bayani ne akan matsayin da sunna ta tsayo a kai a cikin babin imani da Allah, wa bayani da bayanin ma a hadasa nasu fihi, abin da mutane suka ƙara cikin babin imani, min albid'a shaytaniyati, na daga bidi'o'i waɗanda ya zan su kuma akan tafarkin shaidan suke. Malam ya fara da bayani akan tariqus sunnati fi babil imani. Shehu Usmanu ya faɗa, Allah shi yadda da shi, ya ce: amma ɗariqus sunnatil muhammadiyyati, amma abin da a tafarki na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fi babil imani, a cikin babi na imani, wa huwa shine ayya akhuza kullu mu'minin, kowane mumini ya riƙi aqidatuhu, aqida shi, min alqur'ani al'azim, daga Qur'ani mai girma. Izillahu ta'ala, don Allah Maɗaukakin sarki, azbata jami'al qawaidil imani fil Qur'ani, Allah ya tabbatar da dukkan abubuwan da suka shahi shika-shikai ko ginshiƙai ko asalin filoli na imani, Allah ya tabbatar da su a cikin Qur'ani shi mai girma. Wal Qur'an, shi kuma littafin Allah Qur'ani, shi ake kira mutawatir qat'iyyin. Duk wani abu da za a zo maka da shi yana iya zama mutawatir, amma yana iya zama dhanni subut. Ƙur'ani mutawatir subutu ne kuma qat'i subutu ne. Shi Ƙur'ani ya zo tawatir, sannan babu shakka ko ciki ko aya guda. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina. Ƙur'ani ba wani abu da za a ce taraddudun, ko a ce khilafun, ko a ce a'a ruwaya tana da rauni, ko a ce sahihi ne li zatihi, sahihi li ghairihi, ko a ce a'a babu. Ƙur'ani duk abin da yake ciki ittifaƙan ga haɗuwan malaman duniya na Musulunci da waɗanda ba su ba, Ƙur'ani mutawatirin ne kuma qat'iyyun ne. Wa azbata tilkal qawaid, Allah ya tabbatar da waɗannan ƙa'idodi bi qaulihi ta'ala, inda Allah Maɗaukakin sarki ke faɗa fi muhkami tanzilihi: walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina. Kenan laysa al birru an tuwallu wujuhakum qibla al mashriqi wal magharibi, walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi, zuwa ƙarshen aya. Wannan Allah ya tabbatar da cewa ba aikin nagarta ba ne fuskantar da fuska gehen gabar ko fuskantar da fuska gehen yamma da nuhin ibada ba tare da imani ba. Imani shi zai tabbatar da nagarta aiki kamin ya karɓu. Allah ya ce: walakin albirra, sai dai abin da ake ce ma da'a, man amana billahi, ana karɓan aikin nagarta ne ga wanda ya ba da gaskiya ga Allah, wal yawmil akhir, ya ba da gaskiya da ranar lahira, wal mala'ikati, yayi imani da akwai mala'iku ba tare da ya gansu ba, wal kitabi, ya ba da gaskiya ga Qur'anin da Allah ya aiko annabi da shi, wan nabi'i ne, ya ba da gaskiya ga sauran annabawa tare da sun kai 124,000, amma Allah ya ambaci 20 da wani abu a cikin Qur'ani. Ka yi imani da wa'yancan annabawan ba tare da ka gansu ba, wannan shi ne ba'a tare da ba da gaskiya ga ranar lahira da mala'iku da littafan Allah. Wa azbatal qadara, Allah kuma ya tabbatar da ƙaddara a hannun shi take, bi qaulihi ta'ala: inna kulla shay'in halaqnahu bi qadarin. Mu duk abin da kuke gani mu muka halicce shi da gwargwadon ƙaddartowa mu ga wannan abun. Shi yasa kullun ɗan Adamu ya yi ƙoƙari ya zan bainar haufi war raja'i, saboda al'abdu yufakkiru wallahu yudabbir. Kai bawa ka tsara wa kanka.
Ga wani abu da ka fara ma rayuwa shi kake so ka kai, amma Allah shi kuma shi ke tadabiri, ya yi ta hakikin kai tabbata ya wuce, ya yi a yi ihduwar ɗin ka dawo da kai baya. Komi ga hannun Allah yake. Zaman mumini lafiya, komi ya gani shi yadda Allah ne kuma ya karɓa. Bal sai dai innahu ta'ala azbata, ya tabbatar da jami'a usulid dini, dukkan asulin addini, fil Qur'ani, a cikin littafin shi mai girma, kuma ilahiyatuha, wa'anda ya zan usulu ne wa'anda suka shahi haƙƙin Allah, wa nubuwatiha, kuma usulu ne wa'anda suka shahi haƙƙin manzon Allah, wa sam'iyyatiha, abubuwa ne waɗanda ake amfani da su a yi imani su a matsayinsu na sam'iyya, an ji ne, samma'iyya kenan. Walaysa ba'da bayanillahi bayanun. To tunda ko Allah ya riga ya yi bayanin su duka, walaysa bayanun, ba za a samu wani bayani ba ba'da bayanillahi, bayan bayanin da Allah ya yi. Duk wani bayani da zai zo bayan na Allah sunan shi ta'aliki ko sharhi. Allah Tabaraka wa ta'ala shine asdaqul qa'ilina, in ya faɗa ba a neman sharhi ko tabbatarwar wani mai ruwaya. Li'annahu, don shi Allah Tabaraka wa ta'ala, qad haƙiƙa azbata, ya tabbatar da hudusal alami, shi ya tabbatar da faruwan halittu. Al'alamu kullama siwallah, duk abin da ba Allah ba fararre ne, Allah ya samar da shi. Bi qaulihi ta'ala, da zancen Allah da ya ce Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah madaukakin sarki shi ya halicci kowane irin abu. Wa azbata, kuma Allah ya tabbatar da kaunuhu, rashin a kaunuhu, kasancewan wajibal wujudi, bi qaulihi, da kasancewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da wajibal wujudi, wajabcin samuwan shi, bi qaulihi, Allah Maɗaukakin sarki samamme ne, azaliyun ne, abadiyun ne, la awwala lahu wa la akhira lahu, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Qur'ani: afillahi shakkun, yanzu ku kafurai a cikin samuwan Allah kuke kwankwanto? To sai aka yi magana da su daidai da hankali. Mutum ya tuna fatir samawati wal ardi, Allah shine makagin sammai da ƙasai. Dalili, a wasu sukan ga cewa komi yakan faru ne nature, wanda daidai zamanin mu muna mu'amala da waɗannan abubuwan bisa ga ibtila'i na rayuwa, wanda akwai wani shehin malami wanda suka yi wa irin wannan cewa komi nature ne, aka ce Imam Ahmad Hanbal ne. Kuma akwai waɗanda su ma suka yi irin wannan khiwar da Imamu Shafi'u a lokacin halifancin Halifa Harun Rashid. Ala ayyin dai, da suka zo suka same shi, suka ce mishi su ba su yarda da samuwan Allah ba, ya ce akwai samuwan Allah. Suka ce ba su yarda da samuwan Allah ba, ya ce akwai samuwan Allah. Suka ce ba su yarda da samuwan Allah ba, ya ce akwai samuwan Allah. Ya ce to a sa lokaci. Ba irin wannan da ake yi na tanaqub, na walwale imanin mutane da sukan juna ba, musulmi da musulmi akan kalma ɗaya suna warware aƙidun juna. Wannan ya kamata ga hukumomi, duk da hukumomin sun zanganta lallu, amma yana da kyau su sa ido ga abin da ke faruwa a firak na musulmin duniya yau. Kowace firak abin da suke ƙoƙari, mi wane malami ya faɗa wanda ba ɗan gehen su ba, su warware maganan shi. Wajen defending sai ka tabbatar da gaskiya abin da kake so ka kare, sai ka ga mutum na ƙoƙarin saba ma ayoyin Ƙur'ani, yana saba ma hadisai ingantacci don ya tabbatar da bai faɗi ba akan hiwar, wanda asalan wanda ya karanci hadisi, da wanda ya karanci ulumul Qur'an, da wanda ya karanci fannin tafsir, da wanda ya karanci fannin lugha, da wanda ya farin, idan aka zo aka ce za ku yi muƙabala da mutum akan wata ƙadiyya, ya kamata ya isko ma'auninku guda, nauyinku guda, sannan akan ƙadiyya guda za ku tattauna. In ya yi karatu a usuluddini nan ka yi, in ya yi karatu a shari'a nan ka yi, in ya yi karatu a lugha nan ka yi, duk abin da mutum ya karanta a tarar kai ma shi ka karanta, sai sa ku ku tattauna akan ƙadiyya, dole akan fahimta za a yi. Amma wannan ya fahimci ilimin hadithi, wannan ya fahimci fannin lugha, wannan ya fahimci ilimin tafsiri, wannan ya fahimci fannin balaga. Za ku zo ku zauna wai za ku yi muƙabala akan aya, ko za ku yi muƙabala akan tafsiri, ko za ku yi muƙabala akan wani abun da ya shahi samuwa ko darajoji na manzon Allah ko mai kama da shi. Wannan malaman fanni sukan kira shi alhiwar, amma kuma muƙabala ce azzalima.
Saboda tun harko babu mustawa ɗai da wanda zai tattauna. Shi yasa zaka ji wani in aka zo ana tattaunawa ya tafka wauta, amma sai ka ji mutane na kira, "Sheikh, mun gode maka." Wannan ya kamata shugabanni su sa ido, saboda abubuwa suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, mutane mabiya sukan taso suna taruwa. Za a gina mujtami'a ce wadda za ta rinka yaƙa junanta ba tare da dalili ba. Allah ya sa waɗanda Allah ya ɗora wa nauyin abun su sani. Wuraren da aka gina don tantance irin waɗannan abubuwa, abin da suka shahi kula da malamai, irin preaching board, irin masarauta inda take naɗa kwamiti, sai ka ga waɗanda ya kamata su yi magana ba a ba su wannan ƙarfin ba. Kuma in aka yi magana sai a ce kowa na da dama ya faɗi abin da ya ga dama. A'a, tsarin ƙasa ya baka dama ka faɗi duk abin da ke cikin zuciyarka in babu cin mutuncin wani ciki. Amma wannan da ake yi da sunan addini ba addini ba ne, ɗiba albarka ne, kuma hukuma adda haƙƙin ta gyara. Allah ya ba ta ikon ta gyara, saboda abin da ake jin tsoro, kamar yadda wani malami ke cewa a rafin nari, a rafil mai dinarin ko ni ina ganin a ga wuta nan an tura cikin ƙaiƙayi an ɓoye wutan mariji kenan. A rabainar rimadi wa mai dinarun fa illan atfaha uqala qaumin yakunu wuquduha jushan wahamu. In masu hankalin al'umma ba su tashi suka ga sun kashe wannan wutar ba, to idan ta huru, to kulluman kan mutane ne da sauran namansu da jininsu zai zama hurarta. Kuma an yi tayi wasu wurare kamin ya zo gare mu, yanzu ya zo ana ji ana gani, irin dai sakacin magabata ba ɗauki mataki ba. Allah ya kiyaye mu. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da shi ya halicci komi, wa azbata kuma ya tabbatar da kaunuhu, cewa shi Allah Tabaraka wa ta'ala wajibul wujudi ne, mai wajibcin samuwa ne, bi qaulihi afillahi shakkun fatirus samawati wal ardi. Wa azbata kuma Allah ya tabbatar da kaunuhu qadiman, kasancewan shi mara shi farko, bi qaulihi, da zancen Allah, huwal awwalu. Wa azbata Allah ya tabbatar da kaunuhu, kasancewan shi baqiyan, wanzajje, bi qaulihi, da zancen shi, wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Kai bawa, ka dogara ga wanda an madawwamin rayuwa wanda ba zai mutu ba. Dama kullu man alaiha fan wa yabqa wajh rabbika dhul jalali wal ikram. Allah shi kadai zai wanzu duniya, shi kadai. Komi ka gani Allah ya samar da shi, kuma Allah zai wurgar da shi zuwa wani lokaci ya zan babu. Wa azbata Allah ya tabbatar da kaunuhu, kasancewa shi muhalifan li khalqihi. Allah maɗaukakin sarki ba wata halitta da ta yi kama da shi, bi qaulihi laysa kamislihi shay'un. Wa azbata kuma Allah ya tabbatar da kaunuhu, kasancewa shi ghaniyan, bi qaulihi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Wa azbata Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da kaunuhu, kasancewa shi wahidan, shine makaɗaici, bi qaulihi qul huwallahu ahad. Wa azbata Allah ya tabbatar da kaunuhu, kasancewa shi qadiran, mai iko, bi qaulihi, da zancen Allah, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan kowane irin abu. Wa azbata Allah ya tabbatar da kaunuhu, kasancewa shi muridan, bi qaulihi fa'alul lima yuridu. Wa azbata Allah ya tabbatar da kaunuhu, kasancewan shi aliman, bi qaulihi inna Allah bi kulli shay'in alim. Allah masani ne ga daukacin komi. Wa azbata kuma Allah ya tabbatar da kaunuhu, kasancewa shi hayyan, mai dawwamamar rayuwa, bi qaulihi huwal hayyul ladhi la yamut. Wa azbata kuma Allah ya tabbatar da kaunuhu, kasancewa shi sami'an basiran, mai ji ne mai gani, bi qaulihi asma'u wa ara. Allah ya ce ina ji ga zantuttukan bayi, wa ara, ina gani ga ayyukansu. Wa azbata kuma Allah ya tabbatar da kaunuhu, kasancewa shi mutakalliman, bi qaulihi wa kallama Allah Musa taklima. Allah mai zance ne, kuma ya tabbatar da yayi zance da Annabi Musa zance. Wa azbata Allah ya tabbatar da kaunuhu kuma kasancewa shi muhtar. Allah shi ke zaɓin abin da ya so ya faru fil fi'ili wa tarki lahu, kuma Allah shi ke zaɓin abin da bai da buƙata ya bashi kuma ba zai faru ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da haka inda qaulihi ta'ala wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah yana halittar duk abin da ya ga dama, sannan ya zaɓi abin da ya ga dama. Saboda haka yana daga cikin wauta kaga Allah ya yi halittun shi, ya aje baiwar shi inda ya so, ka rinka cewa sai ka jiya a kai. Bai wannan ko ta komi, ta kyau ce, ta hankali ce, ta kuɗi ce, ta ilimi ce, ta lafiya ce, Ta mulki ce, ta kowane irin abu, inda Allah ya ga dama aje kayan shi nan zai aje. Zaman ka lafiya ka bi, in baka bi ba ka wahala ga banza, zuciyarka ta kamu da cuta, kuma abin Allah ba zai fasa ba, don haka ya ga dama kuma haka ya yi. Wa azbata, kuma Allah ya tabbatar da risalatar rusuli, shaidan aiko manzanni. Allah ya tabbatar da ya aiko manzanni bi qaulihi ta'ala: wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahlil qura. Allah madaukakin sarki ya ce: wa ma arsalna min qablika, ba mu taɓa aika ba gabanin mu aiko ka, illa rijalan. Shi kuma dalili zancen kafirai: ma li hadhar rasuli ya akulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Shin wai shi wannan ko annabi anya ya ci abinci kuma ya je kasuwa ya rinka missa? Ba aiko muna mala'iki ya yi daidai da mu, mala'iki ya kamata a aiko fa. Allah ya ce a'a, ai gabanin mu aiko ka mutane aka aiko, ba mala'iku ba. Su ma mala'iku ai suna da shugabanni waɗanda Allah ya sa su ne matsayin jagorori a kansu, to kuma mutane za a aiko muku. Saboda haka manzon Allah aka aiko shi mutum da siffa irin tamu, don in aka aiko mala'iki ba za mu iya karɓar saƙo ta hannun shi ba. Allah ya ce kuma muna aika musu da wahayi kuma min ahalil qura. Ita alƙarya, duk garin da ya zan ya kafu, yana da makaranta, yana da kasuwa, yana da wurare abubuwan more rayuwa, akan iya zama wannan wurin ba tare da an buƙatu da taimakon wasu mutane ba, a noma abinci, a samu ilimi, a yi kiwo, a wadatu ko da kowa bai taimake ku ba. Kuna iya noma abin da ka isa ku, kuna iya kare kanku ga maƙiya. To wannan wurin sunan shi ƙura. To kama a ce district yanzu nan da muke da su, gundumomi. Wa azbata, Allah ya tabbatar da risalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tabbatar da shi ya aiko manzon Allah mai tsira da aminci bi qaulihi: Muhammadur Rasulullahi. Wa azbata, kuma Allah ya tabbatar da kasancewar manzon Allah akhiral anbiya ba'than. Manzon Allah shine ƙarshe cika makin annabawa wurin aika bi qaulihi: wa khataman nabiyina, wa khataman nabiyina. Manzon Allah a wata aya Allah ke cewa: ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Wa azbata, kuma Allah ya tabbatar da sidqar rusuli, cewa duk manzannin shi masu gaskiya ne, bi qaulihi: wa sadaqal mursalun. Wa azbata, kuma Allah ya tabbatar da amanatuhum, cewa duk annabawan shi masu amana ne, bi qaulihi ta'ala fi hikayati qaulihim: inni lakum rasulun amin. Wannan hikaya ce ɗaya daga cikin abin da annabi ke gaya wa waɗanda aka aiko ba su yi imani ba. Bayan an aiko musu annabin, yake gaya musu: to ku wai imani, ni rasulun ne kuma aminun ne. Wa azbata, kuma Allah ya tabbatar da tablighahum, iyar da manzancin da ya ɗora musu. Allah ya ba annabawa aika kuma ya tabbatar da sun iyar, bi qaulihi: alladhina yuballighuna risalatillah. Annabawa su ne masu iyar da saƙon Allah. Wa azbata, kuma Allah ya tabbatar da kaunuhum, kasancewa su ya tazawwajuna, suna yin aure a siyasa iya baza. Ina ga wannan typing error ne. Bi ƙaulihi, da zancen shi da ya ce: waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Allah maɗaukakin sarki ya sanya wa annabawa mata, suna aure kuma suna haifuwa. Wa azbata, Allah ya tabbatar da kaunuhum, kasancewa su, ya akuluna ta'ama, suna cin abinci, wa yubi'una, suna saye su sayar, suna sayar da abin da suke da shi in suna da buƙata, wa yashtaruna, suna ba da kuɗi su so abin da suke da buƙata, bi qaulihi: ya'kulun ta'ama, suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, kuma suna tafiya kasuwanci. Wa azbata, kuma Allah ya tabbatar da kaunal mauti, kasancewa ita mutuwa tana faruwa ne lil ajali, bi qaulihi ta'ala: idza jaa ajaluhum, idan ajalin mutane ya zo, to fala yastakhiruna sa'atan, ba za a jinkirta musu ba ko sa'a guda, wala yastaqdimuna, kuma ba za a karɓi kwanan su ba kamin lokaci. Kenan kowane mutum ka gani ya mutu lil ajal, mutum yana mutuwa ne idan ajali ya yi. In ajali bai yi ba, ba za a mutu ba, amma idan ajali ya yi, ba yanda za a yi sai an mutu. Wa azbata, kuma Allah ya tabbatar da tasbital mu'minina, tabbatar da imanin masu imani da tabbatar da hurucinsu inda su'alil kabari, lokacin da ake musu tambaya kabari.
Ita tambayar kabari gaskiya ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa ya ce yusabbitu Allahu alladhina amanu bi qawli thabiti, bil qawli thabiti, da zance tabbatacce. Masu imani idan aka shiga kabari akwai tambaya. Tambayar ko ita ce, man rabbuka wa ma dinuka wa ma nabiyuka. Wa'annan su ne, wato girma na Allah ne, girma daga Allah sai manzon Allah, girma daga Allah sai masu imani. Wato shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani abu ne wanda ya kamata mutane su kiyaye, su kiyaye, su kiyaye, su kiyaye, a daina ɓare-ɓare cikin janibin manzon Allah. Janibin manzon Allah abu ne mai tsada. Duk ibadar ɗan Adamu zai yi duniya, bayan ya yi kalmar shahada, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi hajji, ya mutu akan kalmar shahada, to ko ya shiga kabari bai ƙare ba sai an yi mai screening akan wane ne manzon Allah. Wannan screening na ƙarshe kenan. Idan mutum ya ci ya ci, idan bai ci ba bai ci ba. Wallahi manzon Allah a kabari ma sai an tambaye ka, who is he? La ilaha illallah. To wannan tambayar Allah Maɗaukakin sarki yana ba masu imani waɗanda suka rayu da imani suka mutu da imani, to Allah zai tabbatar da su su faɗi abin nan da suka rayu a kai na la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Shi yasa da aka tambaye shi ma za ta qulu bi hadha rajul, sai kaji mutum ya ce ina faɗan abin da Allah ya faɗa cikin haƙƙin shi, shine Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawa albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa azbata azabul qabari, kuma Allah ya tabbatar da ana azaba a cikin kabari bi qaulihi, da zancen Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce akhriju anfusakum al-yawma tujzauna al-azab al-huni. Allah shi kiyaye mu. Wannan ayar da aka zo da ita nan da aka ce akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azab al-huni, malamai sun ce kiyasun ne ma al-fariq, saboda wannan ayar ba ta yi mula'ama da nassin da ya yi daidai da azaba cikin kabari ba, tare da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da azabar kabari. Sai dai inda maganganun malamai suke, shin idan aka shiga kabari azaba mustamirra ce za a yi ta yi? Wasu suka ce a'a, in aka ƙare tambaya, ko kafiri ko musulmi, in yana cikin ni'ima ya samu raboto, a dausayin yake yana bacci sai an tashi kiyama. In kafiri ne kuma a cikin birbirin wutar jahannama za a aje shi, amma kuma duk da haka yana samun hutawa, babu azaba mai muni, amma akwai hirgici sai an fura ƙaho. Dalilin haka waɗanda suka tafi ga wannan fahimta suka kafa dalili da suratu Yasin, inda suke ce Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa qalu man ba'asana min marqadina hadha. Abinda za su ce, man ba'asana min marqadina, a ya aka yi aka tashe mu muna bacci? Sai a ce hadha ma wa'adar Rahman, wannan alƙawalin da Allah ya ne, ai in kun mutu za a tashe ku, wa sadaqal mursalun. Saboda haka gaskiyan manzanni yau za ta yi aiki akan ku, da wanda ya gaskata da wanda bai gaskata ba. Da yake wannan magana ce mai faɗin gaske ita ma kanta. Wa azbata, kuma Allah ya tabbatar da ni'matul qabari, akwai ni'ima cikin kabari, bi qaulihi fa amma in kana minal muqarrabina, in ya zan wanda yake kwance a cikin kabari ya zan cikin makusata ashabul yamini, to farauhun, akwai hutawa irin ta bacci, wa raihanun, sannan akwai ƙanshin aljanna zai ɗime mishi kabarin shi, wa jannatun na'im, tare da samun sakamakon aljanna. Wa amma in kana min ashabil yamini, amma in ya zan ashabul yamini ne, su ne mutanen dama, to fa salamun laka, kullum aminci zai rinka zo maka min ashabil yamini. Su waye ma'abuta ashabul yamini? Waɗanda aka ba kula da aljanna. Wa azbata, kuma Allah ya tabbatar da alba'ath, za a tashi kiyama, bi qaulihi ta'ala wa anna sa'ata atiyatu la raiba fiha wa anna Allah yab'asu man fil qubur. Allah madaukakin sarki ya ce wa anna sa'ata, Haƙiƙa ita kiyama atiyatun, mai zuwa ce, la raiba, ba kwankwanto, fiha, cikin zuwanta. Wa anna Allah, kuma haƙiƙa Allah, ya basu, zai tashi, man fil quburi, duk waɗanda suke cikin kabari Allah zai tashe su. Wa azbata, kuma Allah madaukakin sarki ya tabbatar da hasharal ajsadi, za a tattara jikunkunan mutane wuri ɗaya, bi qaulihi, da zancen Allah da ya ce wa hasharnahum, za mu tara mutane, falan nughadir minhum ahada, ba za mu bar ko mutum ɗaya ba, ai la natruku ahadan minhum. Wa azbata, Allah ya tabbatar da ita alkutubi, za a ba kowa littafin shi na aikin shi, bi qaulihi, da zancen Allah wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, wanda aka ba littafin shi na aikin shi na kirki ga hannun shi na dama, to wannan ya zo ne fi haƙƙil mu'minina. Wa bi qaulihi, da zancen Allah wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi, wanda aka ba littafin shi ta hagu, shi kuma wannan cikin haƙƙi ne na kafirai, Allah ya kiyaye mu. Wa azbata, Allah ya tabbatar da wazna, za a auna al'amali, ayyukan bayi, bi qaulihi, Allah ya ce wani da'ul mawazina, za mu ɗora muku ma'auni saboda alqist, adalci, liyawmil qiyamati, kuma ba za a aza wannan ma'aunin ba sai an je yinin alkiyama, ranar za a aza ma kowa ma'aunin shi a auna ya gani, bayan ko da ya mutu ya san me yake a kai, zaman shi na kabari ya bashi hujja shi wane ne. Ana wannan ne don ka a kwashi mutane a sa wuta ko aljanna wani ya yi gunguni. In aka baka littafin ka, ka karanta, a ɗora maka ma'auni, ka zo ka wa kanka hisabi, kafa bi nafsikal yawma alayka hasiba. Wa azbatul hisab, Allah ya tabbatar da hisabi, bi qaulihi yawma yaqumul hisab, ranar da za a tsaye da hisabi. Wa azbatar sirat, Allah ya tabbatar da siradi, bi qaulihi fa huduhum ila siratil jahimi, Allah ya ce ku gargado su su bi ta wannan tafarkin da ke tsakiyar wutar jahannama, shine siradi. Wa azbatan nar, Allah ya tabbatar da wuta, bi qaulihi inna a'tadna lizzalimina nara, Allah ya ce mun tanadi naran wuta lizzalimina, ga azzalumai, Allah ya kiyaye mu. Wa azbata, Allah ya tabbatar da alkausar, bi qaulihi inna a'tainaka alkausar, mu muka baka kausara. Wa azbatal jannata, Allah madaukakin sarki ya ce mun tabbatar da aljanna, bi qaulihi wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira, Allah ya ce za mu ba 'yan aljanna wani irin sakamako na alkhairi, bima sabaru, sanadiyar haƙurin da suka yi a duniya. Menene daga cikin abin jin daɗin? Akwai aljanna, akwai alharir. Wa azbata, Allah ya tabbatar da ru'yatul mu'minina lahu, masu imani za su ga Allah ta'ala, fil akhirati, bi qawlihi wujuhum yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Wasu huskoki a ranar alkiyama mani'imtan huskoki ne saboda suna duba zuwa ga mahaliccinsu. Wa hadhihi, wa yannan, inji Shehu Usmanu, Allah shi kara mishi yadda, ya ce usulu dini, su ake ce ma asalin addini, ilahiyatuha, wa'anda suka shahi haƙƙin Allah maɗaukakin sarki, wa nubuwatiha, da wa'anda wa nabawiyyatiha, da wa'anda suka shahi haƙƙin manzo sallallahu alaihi wasallam, wa sam'iyyatuha, da abubuwan da an ji ne za a kiyaye kuma a yi imani, sama'iyya kenan. Qad azbataha Allahu, Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da ita, ta'ala maɗaukakin sarki, kulliha duk.